إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 12, 2024 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya da kuma nuna mana hanyoyi wanda suke karkatattu don mu san su, mu guje musu, don mu ci gaba da samun kanmu akan tafarki madaidaici, akan sirat al-mustaqim. Wannan ne zai zamo littafi ne na Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zamo majalisi na 54 cikin jerin karatuttuka na wannan littafi. Muna nan cikin fasalin nan mai muhimmanci, faslun ya ta'allaqu bis sama, fasalin da yake da alaka da abin da ya shafi sauraro, sauraron abin da ya dace da abin da kuma bai dace ba, da wasu suke ƙoƙarin halattawa da hujjar cewa Allah ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allah ya yabi bayinsa, ya ce ayi wa bayinsa albishir, fa Bashir ibad, kai wa bayina albishir. Wani bayin? Allazina yastami'una alqawla, waɗanda suke sauraron magana, fayattabi'una ahsana. Kushairi da ire-irensa wanda suke da aƙida ta as-sama, halaccin sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da sauran abubuwa irin wannan, suka ce wannan ayar hujja ce wajen nuna halaccin sauraron koma menene. To shine Malam Ibn Taymiyya da yake wannan aƙidan tasu ta saba wa Siratul Mustaqim, ta saba wa tafarki madaidaici, to sai yake maida musu martani akan wannan don ya dawo da mutane akan tafarki madaidaici, tafarkin magabata na ƙwarai, wanda shine Annabi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya maida musu martani ta fuskoki da yawa. Muna cikin fuska na uku, fuska ta uku da yake maida musu martani. Malam yana da ƙoƙari wajen maida martani. Idan ya tashi zai maida martani akan wata mas'ala, to baya yi da wasa. Yakan yi ƙoƙari ya ga ya maida martani ta kowace fuska da mutum zai iya samawa kansa mafita, to sai ya yi ƙoƙari ya toshe wannan hanyar don kar ka samu mafita ta wannan ɓangaren. Shi ya sa martani ga wanda suke ganin halal ne sauraron koma menene, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da sauransu, malam yana maida musu martani ta hanyoyi da dama. Ya maida musu martani ta wato hanyar fuska ta farko. A fuska ta farko da ya maida musu martani shine ke cewa ba komai ba ne Allah ya halatta sauraro, ba komai ba ne Allah ya halatta sauraro. Akwai abubuwa da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya haramta sauraron su, kuma duka musulmi sun yi ittifaki akan wannan. Musulmi gaba ɗaya sun yi ittifaki, Allah bai yi umarni a saurari komai da komai ba. Wannan bisa ga ijma'in musulmi, ba ma malamai ba. Duk wanda yake musulmi ne ya san akwai abin da bai halatta bai saurare shi a musulunci, babu jayayya game da wannan. Ya kawo dalilai da hujjoji wanda mun bi ta kansu. Sannan ya kawo fuska ta biyu wanda yake nuna cewa abin da ake nufi da alƙaulu a cikin ayar shine Alƙur'ani. Su sun ce allazina yastami'una alqaul Shine kalmar alqaul ta shafi kowane irin magana, kowane irin magana. Shi kuma ya ce a'a, alqaul a nan ana nufin wani abu, wani qaulu sananne. Al din lil ahad ce, lil ahadi zihni ce. Da haka ana nufin sauraron wani abu sananne a wajenmu wanda a surar gaba ɗaya ta yi magana a kansa, wanda shine alqur'ani. Da haka alqaul a nan ana nufin alqur'ani. Akan zo a ce alqur'ani, a ambaci alqaul ana nufin alqur'ani, akan ambaci alhadis ana nufin alqur'ani, akan ambaci al'ayat ana nufin ayoyin alqur'ani. Malam ya kawo dalilai akan wannan, dalilan da ba wanda zai yi inkari akan wannan. Sannan ya shiga fuska ta uku wanda yake maida musu martani akan ta, wanda shine Allah subhanahu wataala a cikin littafinsa kadai ya yabi masu sauraron alkur'ani ne, bai yabi wani mai sauraron wani abu ba inda ba qur'ani ba. Ya yabi masu sauraron alkur'ani, sannan ya zargi waɗanda suke bijire wa sauraron alkur'ani. Ya kawo mana ayoyi na alkur'ani wannan mun bi kansu a darasin ƙarshe, a inda Allah yake yabo ga masu sauraron alkur'ani. Sannan ya biyo baya da ambatan ayoyin da Allah yake zargi, yake suka ga waɗanda suke bijirewa sauraron alkur'ani. Sai muka tike zuwa ga ayan ƙarshe da muka tsaya daga kanta, ayar da take cikin suratul Najmi, aya ta 61, faɗin Allah ta'ala: afamin hadha hadisi ta'jabun wa tadhakuna wala tabkun wa antum samidun. Yanzu daga wannan hadisin kuke mamaki. Alhadis ana nufin alkur'ani. Yanzu wannan alkur'ani kuke mamaki, in ana karanta shi ku riƙa mamaki, kuna izgili, wa tadhakuna wala tabkun, har kuke dariya ba kwa yin kuka, kukan abin da zai same ku na bijirewa wannan alkur'anin, wa antum samidun, alhali ku kuna ta waƙe-waƙenku. Sai ce qala ghairu wahidin min as-salaf, sama da mutum ɗaya daga cikin magabata ya ce huwal ghina, wa antum samidun a nan ana nufin waƙa. Fa qala, ya ce usmud lana, akan ce usmud lana ma'ana kai mana waƙa. In suka ce usmud lana, ya ce suna nufin ma'ana kai mana waƙa. Ai ghanni anna shine ma'anansa, yi mana waƙa. Fa dhamma al-mu'rida amma yajibu min istima'il amma yajibu min istima' al-mushtaghali anhu ko al-mushtaghili anhu bi istima'il ghina. Fa dhamma al-mu'rida amma yajibu min istima', sai Allah ya zargi mai bijirewa, mai kawar da kai daga abin da ya wajaba a saurara, wanda shine alqur'ani. Afa bi hadha hadisi ta'jabun, sai ya zargi waɗanda suke mamaki game da alqur'ani, in ana karantawa suna dariya suna izgili, sai Allah ya zarge su. To me ya hana su sauraron alqur'ani? Saboda shagaltuwarsu anhu, daga barin alqur'ani, bistima'il ghina, ta hanyar sauraron waƙa. Ma'ana sauraron waƙa yana shagaltarwa daga sauraron alkur'ani. Wanda ya waƙa ta masa tasiri, to da wuya kaga kuma ya damu da sauraron qur'ani, wanda sauraron alkur'ani shine abin yabo, shine abin da zai maka amfani. Kama huwa fi'lu kathirin min alladhina adaa'u as-salah, kamar da wannan shine aikin da yawa daga cikin waɗanda suka tozarta sallah, wattaba'u shahawat, suka bibi sha'awowi na zuciya, suka bi sha'awowi na rayuwa. Wanda shine halin su, zaka ga sun fi shagaltuwa da sha'awowi, wanda wannan sha'awoyin suka shagaltar da su daga sallah. To haka sauraron waƙa yake shigaltarwa daga sauraron alkur'ani. Wa halu kathirin min almutanassika, haka kuma wannan shine halin da yawa daga cikin masu yawan ibada, wanda suke yawan ibada ba su damu da ilimi ba. Fi itiyadihim bistima'il muka'i wat tasdiya, wajen abin da suka yi na musanya sauraron alkur'ani, suka musanya shi bistima'il muka, da sauraron shewa, fito, wa tasdiya, da kuma taɓi, an istima'i qaulillahi, daga barin sauraron maganan Allah. Da yawa daga cikin almutanassika, wanda suke kiran su masu yawan, wato yan zuhudu, masu bin aƙida na sufanci, aƙidu na zuhudu, hatta almutanassika da suke cikin addinin nasaranci, wanda suke cewa su nasara ne, sai ka same su da yawan sauraron kiɗa.
Haka in ka zo coci, ba za ka raba coci da kiɗa ba, ba za ka raba coci da badujala ba, kaɗe-kaɗe, waƙa, ana taɓi a cikin coci, saboda suna ganin wannan abin ne zai abin nan, wannan ne abin da zai tsaftace musu zuciya, sauraron wannan kiɗa da waƙa ɗin. To haka idan ka dawo annusak, wanda suke danganta kansu zuwa ga musulunci, to ba za ka raba su da sauraron kiɗa da waƙa da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe ba. Wannan shine halinsu, wanda wannan ya shagaltar da su daga sauraron Alkur'ani. Shi yasa zaka ga ba su damu da karatun Qur'ani ko sauraron shi ba, sun fi damuwa da sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, kasidu da sauransu. To ce wadda malam yayi, sama da mutum ɗaya daga cikin magabata suka ce wa antum samidun a nan ana nufin waƙa. Yana ishara zuwa ga tafsirai kamar haka. Akwai tafsirin Ibn Kasir. Tafsirin Ibn Kasir a ayata wannan aya sutun Najmi, aya 61, ya ambaci wannan, yace wa antum samidun. Qala Sufyan ath-Thawri, baya cikin wannan littafin, malam Sufyan ath-Thawri ya ce an abihi, daga babansa, an Ibn Abbas, shi kuma daga Ibn Abbas, qala, ya ce al-ghina. Wa antum samidun, suka ce ma'anansa al-ghina. Hiya yamaniya. Ibn Abbas ya ce kalma ce ta mutanen Yemen. Suka ce usmud lana, ay ghanni lana, kai mana waƙa. Wa kadhalika qala Ikrama, haka malam Ikrama ya faɗa. Haka a cikin tafsirin Tabari, Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ya ce wa antum samidun, ya ce qala Ikrama, Ikrama ya ce huwa al-ghina bil himyariya, wato shine ma'anansa waƙa da yaren himriyanci. Daga Ikrama an Ibn Abbas qala as-samiduna al-mughannun, as-samidun su ne al-mughannuna, mawaka. To wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya ishara zuwa gare shi a nan. Qala ghairu wahidin min as-salaf, sama da mutum ɗaya daga cikin magabata suka ce wa antum samidun ana nufin waƙa, ma'ana Allah yana zargin su game da sauraron waƙa da take shagaltarwa daga sauraron Alkur'ani. Ci gaba da karatunmu ya ce wa mislu hadha, to misalin irin wannan ayar, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhizuha huzwa. Ita ma wannan ayar sama da mutum ɗaya daga cikin salaf irin su Ibn Mas'ud da sauransu sun fassara ta da waƙa. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari lahwa alhadis, akwai wanda yake sayan wato waƙe-waƙe, yake zuwa ya sayi waƙe-waƙe. A wancan lokaci zaka je ka sayi kaset, abin nan, ka sayi littafi na waƙe-waƙe, ko kuma ka tayi abin nan a wannan zamanin kuma mutum zai je sayi kaset ko bidiyo na waƙa. Shi zai je ba da kuɗinsa ya sayi kaset na waƙa. Ba zai iya kashe kuɗinsa ba ya sayi kaset ɗin wa'azi ko kaset ɗin karatun Alkur'ani, amma zai iya kashe ko ma menene in sabuwar waƙar Ado Gwanja ta fito, ko sabuwar waƙar wato ɗan Nijar, mawaƙa na Nijar, sabuwar waƙar wani mawaƙin ya fito, Mani Yaro ta fito, ko wani daga cikinsu, to zai iya kashe ko nawa ne ya sai kaset ɗin ya saurara, ya riƙa saurare. Jira yake sabuwar waƙa ta fito, ai wani ya kusa sakin sabuwar waƙarsa, jira yake ta fito ya saya. Daga cikin mutane akwai wanda suke sayan lahwal hadis. Lahwal hadis malamai suka fassara shi da waƙa, liyudilla an sabilillah, domin ya batar daga hanyar Allah. Liyudilla an sabilillah, domin wato ya batar daga hanyar Allah. Akwai kira'a liyadulla an sabilillah, domin ya bace daga hanyar Allah. Akwai wannan kira'ar, domin ya batar shi ma kuma ya bace, dan sai ya fara bacewa sannan me, sannan ya batar, domin ya bace ya batar daga bin hanyar Allah bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, wa yattakhidhuha huzwa, kuma ya riki ayoyin Allah abin yi wa izgili. Kana ja masa aya kace wannan abin da kake saurare, kai da Allah ku ƙyale mutane, ai ko malam ya san daɗi, ko malam sai dai ya ce ba daɗi, amma ko malam ya san, haka suke faɗa ko masu sauraron waƙa, ko malam ya san akwai daɗi sai dai ya ce ba kyau, haka suke cewa ko. Kaga wannan ai izgili ne, wai ko malam ya san akwai daɗi, waƙa kenan, Sai dai ya ce ba kyau. To ba za ka raba masu wanda suka tasirantu da sauraron waƙa da irin wannan izgilin ga ayoyin Allah ba. Aya za a ja a yi masa bayani sai ya izgili saboda bai shirya bari ba. To wannan kuma ya fi komai muni. Gari ka ce Allah ya shirye mu, shikenan ka yi gaba, amma ka tsaya kana izgili, wannan matsala ne. To wannan ayar shi ma da yawa daga cikin magabata sun fassara ta da me? Da waƙa, wanda suke zuwa su sayi waƙa ko littafin waƙa ko kaset na waƙa ko wani abu irin wannan don su batar da mutane daga bin hanyar Allah. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce: innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, thumma qala wa ala absarihim ghishawa. Allah ta'ala ce lalle waɗanda suka kafirta duka ɗaya ne a kansu, shin kai musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba, a anzartahum, shin kai musu gargaɗi ne, am lam tunzirhum, ko kuma baka yi musu gargaɗin ba, la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. To me yasa ba za su taɓa yin imani ba? Saboda khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya rufe akan zukatansu. To me yake sa a rufe zuciya? Kida idan ba ta sauraron Alkur'ani. Wa ala sam'ihim, haka kuma Allah ya rufe jin su. Me yake sa a rufe jin mutum? Idan baya sauraron Qur'ani sai dai sauraron waƙa, zai kai matakin da za a rufe jin, ko an karanta Qur'ani ba tasiri. Wa ala absarihim ghishawa, akan idanuwansu kuma akwai wata yana da za ta rufe musu idanuwan, ba sa ganin gaskiya. Da haka walahum azabun alim, Allah ce suna da azaba mai radadi in ba su tuba ba. To kaga wanda yake sauraron waƙa sai ya zama yana koyi da irin waɗannan kafiran waɗanda su ba sa sauraron Qur'ani, shi yasa aka toshe musu basira, aka toshe kunnuwan da zuciyar da idanuwan. Haka wanda ya tasiranta da sauraron waɗannan waƙe-waƙen, abin da zai faru da shi kenan, Allah ya kare mu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce: wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, kuma suka ce zukatanmu suna cikin rufi, zukatanmu suna cikin rufi daga abin da kake kiran mu zuwa gare shi. Wa fi adhanina waqara, kuma a cikin kunnuwanmu waqarun, akwai wani nauyi, wani darma, yana wata darma da aka tafasa, aka sa kunnuwa aka toshe ta sandare cikin kunnuwa, ba wani abu da yake shiga. Wa min bainina wa bainaka hijabun, kuma tsakanin mu da kai akwai shamaki, tsakanin mu da kai akwai shamaki da ya sha makance, da haka duk abin da kake faɗa ba ma ganin ka. Fa'amal, da haka kaje kai harkan ka, innana amilun, mu ma harkar gaban mu muke yi. Wannan shine hujjar, yana daga cikin hujjar ma masu sauraron waƙa. In kai masa magana, kai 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 kai, sai ce kai ka je kai harkan ka, ni ma harkar gabana nake, na shiga harkar ka, to ni ma ka ƙyale ni in yi harkar ta. Fa'amal innana amilun, ka je ka aikata abin da kake yi, kai ba wa'azi kake saurari ba, kaza kaza kaza, ya kai harkar ka, ai ba ramin mu ɗaya ba, haka zai gaya maka. To kaga yana koyi da irin wa'annan kafiran da Allah ya rufe zukatansu. A duk lokacin da ake kiransu su zo su saurari maganan Allah, sai su ce su zukatansu a rufe suke, kunnuwansu a toshe suke, kuma akwai shamaki tsakanin mu da kai, zaka kaje kai harkar gaban ka, mu ma aikin gaban mu muke yi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce: wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu lil ladhina utul ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa tabu ahwa'ahum. Yace daga cikin su akwai wanda yake sauraron ka, shi wannan kaga ya dan kokarta ma ya saurara, wanda su ne munafikai. Su kafirai ta suke: la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Ku daina sauraron Qur'ani, ku yi ta yaya in ana karantawa dan ku yi galaba. Kuma kana salatu min indal baiti illa muka'an wa tasdiya. In sun zo ɗakin Allah, addu'ar su bata zanto face shewa da kuma taɓi, ba sa karanta wani abu na maganan Allah. To su waɗannan suna sauraro. Daga cikinsu Allah ya ce: man yastami'u ilaika, akwai wanda yake sauraro zuwa gare ka, in kana faɗa zai suru yana sauraron ka. Hatta idza kharaju min indika, har sai idan sun fita sun bar gurinka, qalu, sai su ce lil ladina utul ilma, su ce wa wanda Allah ya bawa ilimi, sai su ce wa malamai: ma za qala anifa, wai me ya faɗa ɗazu? Ba sa fahimta, sauraron banza ne. Lokacin da ake faɗa takan shiga ta nan ne ta fita ta nan, don sauraron kiɗa da waƙa da bibiyar sha'awa ya danne zuciyar.
Ko sun ji, abin da suka ji zai shiga ta nan ne ya fita ta nan, baya shiga zuciya, dan zuciyan a rufe take. Suna barin gurin sai su ce wai me aka ce ɗazuma, har sun manta. Ko zama suna yin tambayar ne dan sun manta, ko kuma suna yin tambayar ne ta fuskar izgili, ko ba menene laifi ne. Suna yi wai me mama ya ce ya faɗa ɗazu, alama na izgili ma ba mu ma saurare shi ba, ba mu ma kawo shi aka ba. Haka suke tambayar sahabban manzon Allah. Munafikai in sun zo majalisin manzon Allah, manzon Allah yayi bayani akan abin da ya sauka na wahayi, sai an fita sun su dawo suna tambayar sahabban manzon Allah, wai me ya ce ɗazu, ma za qala anifa. Allah ya ce ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim. To kaga wa'annan su ne wanda Allah ya shafe akan zukatansu, an shafe zuciyar, wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bibi soyayyen zukatansu, sun bi son zuciyarsu, sai Allah ya shafe zuciyar. Ba wani abu da yake shiga na fahimta cikin zuciyar, duk abin da ya shiga to baya tsayawa. Kamar ka ɗauki kofi ne ka kifa shi, ba yadda za a yi ka zuba ruwa ya shiga ciki. Kalkuzi majakhiyan, yadda ka san kofin da aka kifa shi, kofin da aka kifa shi ba da ka ɗebo ruwa ka zuba ya shiga ciki. To haka zukatan suke. Wa qala, kuma Allah ya ce wa minhum man yastami'una ilayka afa anta tusmi'u thumma walau kanu la yaqilun. Daga cikin su akwai wanda yake sauraro zuwa gare ka. Allah ya ce afa anta tusmi'u summa, yanzu kai kana jiyar da kurma ne? Walau kanu la yaqilun, ko da ko sun kasance ba sa hankalta, kana iya jiyar da kurma ne? Idan kurma ya ba da baya yana tafiya, kana ta ihu kai kurma, kai kurma, zai ji ka? Ba zai ji ka ba. To haka su ma in an shekara Allah ya ce, annabi ya ce, ba za su ba sa ji. Sauraron waƙa da kiɗa da sauran abubuwa ya toshe basira, ya toshe zuciyar. In an shekara kira ba sa jin kira, ba sa jin kira. A suratu Yunus aya ta 42. Wa qala, kuma ya ce wa minhum man yanzuru ilayka afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. Daga cikin su akwai wanda yake kallo zuwa gare ka, kana magana yana kallon ka, wuri sai kai tsammanin kai yake kallo, amma ba kai, amma baya ganin ka. Suna kallon ka, amma afa anta tahdi al-umya, yanzu kai kana shiryar da makaho ya ga abin da idan abin da baya gani? Kana iya shiryar da makaho walau kanu la yubsirun, ko da ko sun kasance ba sa gani. Makahon da baya gani ba za ka iya shiryar da shi ka ce dole sai ya gani ba, ka ce wannan abun fari ne, wannan baki ne, kaza ne, kaza ne, ka gan shi kana gani, ba za ka iya shiryar da shi ba. Wanda yake makaho ne ba abin da yake gani, wanda yake mai makauniyar zuciya, to haka in zuciyan ta makance to ganin ido ba zai yi fa'ida ba. Haka wani mawaƙin Hausa yake cewa zuciya idan ta makanta to ganin ido ba zai yi fa'ida ba. Fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba gannai ba ne suke makancewa, zukata da suke cikin kiraza su ne suke makancewa. In zuciya ta makance shikenan, ganin ido ba zai yi fa'ida ba. To me yake makantar da zuciya? Gujewa sauraron Alkur'ani. Mutum ya zama baya sauraron wa'azi, dan da sauraron Qur'ani da sauraron wa'azi duka ɗaya ne. Karka ce wai ƙira'a ake magana, ana nufin ka sa ƙira'a ta Sudais yana karatu kana jin zaƙin muryar nan baka san me yake cewa ba. Shi ma wannan ba wani tasiri da zai maka. Irin tasirin da waƙa za ta yi maka ta girgiza ma zuciya ka ji zaƙi, to shi ma abin da zai maka kenan. Abin da ake nufi da sauraron Qur'ani, fassara shi da bayanin da yake ciki da saƙon da yake ciki. Gane shi ake magana. Sauraron Alƙur'ani, ka saurari tafsirinsa, ba wa ka sa ƙira'a Sudais a kunne ba, ko ka sa ƙira'ar wani mawaƙi mai zaƙin murya yana yi, baka san me ya ce ba tun farko har ƙarshe har ya ƙare, ba abin da ka sani na abin da ya ce. Wannan kaga ba wani tasiri shi ma da zai yi wa zuciyarka, tunda ai saƙo ne ba kuma baka fahimci saƙon ba, waƙa kawai kake ji, baka fahimci saƙon ba, ba wani tasiri da zai yi maka. Kenan sauraro da ake nufi shine tafsirin Ƙur'anin ake magana. Malamai da suka ɗauki Ƙur'anin suka fassara da harshen da kake ji, in kai ba zabar mene, in kai ba haushi ne, in kai ba fulatani ne, akwai malamai da suke fassara Ƙur'ani da yaranka. To ka saurari wannan tafsirin da saƙon da yake ciki, da umarnin da yake ciki, da hanin da yake ciki, shi ake so ka saurara.
In kana iya zuwa majalisin tafsirin, ka je majalisin ka zauna, ka samu ladan zuwa, kuma ka saurari ladan saurare, kuma ka samu fa'idar da ake da buƙata. In ma baka samun damar zuwa, yanzu zamani ne ga karatun nan, kana shiga social media an sake shi, ana gama karatu nan take an sake shi, wani ma live ake yin sa and direct, ana yi kana gani daga inda kake. Kenan sai in kai kake sauraro, sai in kai kake sauraro. To rashin sauraron Alkur'ani ta irin wannan salon, ka riƙa jin saƙon da yake aikawa, saƙon da Allah yake aiko maka, ya zama kiɗa kawai kake sauraro da waƙa, to zai sa zuciyan ta yi mai ta makance, zai sa zuciyan ta makance, wanda ganin ido ba zai fa'ida ba. Nan gaba ko an zo ana karanta Qur'anin sai ka riƙa masa izgili. Yanzu an kai matakin da mutum zai ɗauki hoton malami a social media ya kafe shi ya zazzage shi, ko ba kai wannan matakin ba? Ɗauki hoton malami ya kafe a bayansa kawai ya caccake shi ya zazzage shi, malami mai tafsirin Qur'ani, saboda ya zage wani mawaki, ko ya ce a'a masu sana'a kaza kuskure suke yi, masu sana'a fim ba sana'a suke yi ta halal ba, masu sana'ar waƙa. Kwanakin baya wani malami daga cikin malaman Najeriya, ina jin Malam Ahmad Tijjani Guruntum ne, ya yi magana akan ƙwallo cewa ba ta da wani fa'ida. Ya yi maganganu akan 'yan masu ɓata lokacinsu wajen kallon ƙwallo. Shi ɗan ƙwallon yana ce yana ɗaukar miliyoyin kuɗinsa, kai kuma kana dan kana ta wahalar da kanka, kana ihun banza, kana faɗa da abokinka musulmi, ɗan uwanka musulmi, mai yawa ɗan ƙwallon ma ba musulmi ba ne. In ma musulmi ne to ɓata lokacinka kake kawai akan abin da yake na ƙwallon. Shi da yake fa'idantuwa da abin da yake yi, in halal ne in haram ne dai oho, amma kai mai fa'idar ka zauna ka ɓata lokaci kana ihu? Sai na ga wani daga cikin su 'yan Najeriya ya ɗauki hoton shi ya kafe, ya yi bayani akan cewa kai mai kai ma addini, mai kai wa musulunci. Akwai ɗan ƙwallo, ya ambaci wani ɗan ƙwallo, wai masallaci kaza ya gina, ko ya gina makaranta ne, ko ya gina kaza, ɗan ƙwallo, kai mai kai wa addini. Ya zazzage shi saboda kawai ya taɓa ɗan ƙwallon shi da yake so. To kaga wannan zuciyan a makance take, abin da ake nuna masa san baya gani. Kamar kana ƙoƙarin jawo shi ne daga faɗawa ramin halaka, yana ƙoƙarin kuɓucewa ya faɗa da kansa. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Daga cikin su akwai wanda yake sauraro zuwa gare ka, amma sai mun sai muka sanya wa ja'alna ala qulubihim akinna, amma mun sanya wani marfi akan zukatan, mun rufe zukatan, an yafqahuhu, ba za su taɓa fahimtar wannan alƙur'anin ba. Wa fi adhanihim waqara, kuma akwai waqara, wani nauyi a cikin kunnuwansu da ya toshe kunnuwan ba sa ji. Suna saurare zuwa gare ka amma an toshe zukatan. Me yasa? Ba saurare suke na basira ba, ba saurare suke dan su fahimta ba. To kaga a nan duk me Allah yake yi, zargin waɗanda suke sauraro amma ba sauraro na fahimta ba. Ashe ba kowane sauraro ba ne ya halatta a yi. Zargin waɗanda suke sauraron wani abu da yake shigaltar da zukatansu daga Alkur'ani, su Allah yake zargi a cikin waɗannan ayoyin. Ashe ba komai ba ne ya halatta ka saurara. Gashi wasu sun saurara kuma Allah ya zarge su. Wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinna wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min ind wa minhum, kaga sun yi sauraron amma kuma ake zargin su saboda ba su yi sauraro na basira ba, sun shagaltu da wani abu da ya taushe danna zuciyar. To wannan shine fuska ta uku da malam ya maida musu martani a kai, cewa Allah ya yabi masu sauraron Alkur'ani ya kuma zargi waɗanda ba sa sauraron shi ko kuma ba sa sauraron sa sauraro irin na basira. Alwajhu rabi, fuska ta huɗu da za mu maida musu martani, annahum la yastahsinuna istima'a Kulli qawlin manzumin wa mansur. Su wa'annan da suke halatta sauraron waƙa, su kansu su Kwashairin da ire-irensu da sufayan da suke cewa sauraron kiɗa da waƙa haram ne, ya halatta ka saurari koma menene. Mala ya ce annahum la yastahsinuna istima'a kulli qawlin manzumin wa mansur. Su da kansu ba sa kyautata, ba sa mustahabbantar da sauraron kowace magana wadda aka yi ta da tsari na waƙe ko da aka yi ta da tsari na zube, su ce kowace iri ya halatta ka saurara. Su kansu ba sa yin wannan. Akwai abubuwan da suke hana a saurara. Bal hum min a'zamin nasi karahatan wa nufratan lima la yuhibbuna min al-aqwal. Yace kai sun fi kowa cikin mutane tsananin kyama da kuma gujewa abin da ba sa so na maganganu. Su ne fa suke cewa in ka ji Ahlus sunna suna wa'azi, to kai ta gudu, kar ka tsaya ka saurara, kai ta gudu. Suke cewa iya gudun ka iya ladanka, ko ba ka suke cewa ba? Idan ana wa'azi na sunna a unguwa kaza, idan ka ruga ka tafi unguwa da take gabanta, to za ka samu lada, amma wanda ya wuce wannan unguwar har ya kai ta gaba, to shi kuma ya fi ka lada. Iya inda gudun kai tsaya, iya inda ladarka. Ma'ana ka yi nesa da inda ake sauraron wa'azin sunna. To kaga sun ce ya halatta ka saurari kowa menene, to kuma dan me za su dawo kuma su ce kar a saurari wa'azin sunna? Ko inda gaske ne ya halatta komai a saurara, to har da wa'azin sunna ma a saurara mana. Sai ku ce a'a, ai ba laifi, Allah ya ce allazina yastami'una alqawla, daga ku je wurin su ku saurare su. Dan me kuke koran mabiya daga zuwa wa'azin sunna ko sauraron wa'azin sunna? Ashe kuma kun yarda akwai abin da bai kamata a saurara ba. Kun gane ko? Duk da shi wa'azin sunna baya daga cikin abin da bai kamata a saurare shi ba, amma ku a fahimtar ku kuna ganin bai kamata a saurara ba. Dan in an saurara za a gane gaskiya, a daina tala, a daina abin nan ɗinku, a daina ɗaukar ɗawainiyarku da yi muku abubuwan da ake yi. To da sun tara mabiya ƙarƙashinsu, suna ɗora musu nauyi, mabiyan ya zama su suke ɗauke da su. Sun tara mabiyan a ƙarƙashinsu, suna musu hidima iri-iri, suna girmama su, suna kai su ma har matsayin manzan Allah, wani lokacin har matsayin Allah. To idan suna sauraron wa'azin sunna za su gane gaskiya, su daina yin wannan fadancin. To wannan shine dalilin da yasa suke hana a saurari malaman sunna. Shi yasa Ibnu Taymiyyah ya ce ai sun fi kowa tsananin kyama da kuma gujewa sauraron abin da ba sa so na maganganu. Manzumuha wa mansuruha, sawa'un magana ce wadda aka yi ta a tsare na waƙe ko kuma wadda aka yi ta a rubutu na zube. Wa nufuruhum an kasirin min al-aqwali, ya ce gujewarsu daga da yawa daga maganganu, a'azama min nufuril munazi'i lahum fi sama'il muka'i wat tasdiyati an hadha sama. Yace gujewarsu su ɗin nan da suke cewa ya halatta a saurari komi, to gujewar da suke yi wa sauraron wasu abubuwa ya fi girma fiye da gujewar masu jayayya da su a wajen sauraron shewa da taɓi daga wannan sama da suke halattawa. Ma'ana waɗanda suke cewa a daina sauraron waƙa, a daina sauraron kiɗa da taɓi da sauransu, suna gujewa sauraron waƙa, amma su gujewar da suke yi wa ababen da ba sa su har ma ya fi gujewar da masu hana sauraron waƙa suke wa waƙa. Ma'ana irin gudun da masu gudun sauraron waƙa suke yi wa sauraron waƙa bai ma kai su gudun da suke yi wa abin da ba sa so na maganganu da ake faɗa ba. Wa idza lam yakun al-umumu muradan bil ittifaq, to idan da mu da ku mun yi ittifaqi akan cewa ashe ayar ba umumi take nufi ba, to kana hamlul ayati alaihi batilan, ashe ɗauko ayar mu ɗora ta akan umumi ba daidai ba ne. Idan mu da ku mun yi ittifaqi ashe ba komai da komai ya halatta a saurara ba, shi kuma gashi kuna gujewa sauraron wasu abubuwa, kuna hana wa mabiyanku sauraron waɗannan abubuwan, kuna cewa su yi ta gudu, iya gudunka iya dadanka. Ashe idan mun yi ittifaki akan ba komai ya halatta a saurara ba da mu da ku, to ashe ɗauko ayar mu ɗora ta akan nuna halaccin sauraron koma menene, wannan batil ne, ba gaskiya ba ne. Ya fata fahimta, wannan hujja ce mai ƙarfi, wannan ilzami ne malam ya musu, ilzamul khasmi bi lazimi qawlihi. Dama malam yana da wannan salan, kai wa mutum hujja da maganansa, Kai wa mutum hujja da aikinsa, kaga wannan hujja ce mai ƙarfi. Alwajhul khamis, fuska na biyar na martani ga wa'annan masu halatta sauraron koma menene, annahu qala, ci Allah ta'ala cewa ya fa bashir ibad, kayi bushara ga bayina, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, waɗanda suke sauraron magana amma sai su bi mafi kyau, mafi kyau daga magana. Mala ya ce fa madahahum bistima'il qawli wattiba'i ahsanahu, sai Allah ya yabe su da sauraron magana da kuma bin mafi kyau, bin mafi kyau daga maganar. Me bin mafi kyau? Magana zaka samu umarni ne da hani. Idan ka bi umarnin da aka yi, ka bi mafi kyau, an gane ko? Idan ka hannu daga hanin da aka yi, ka bi abin da yake mafi kyau. Allah ya ce ya ku masu imani ku yi sallah. Da ka saurari wannan magana ta Allah sai ka yi sallah, me kai yanzu? Ka bi ahsanahu. Amma idan ka saurara sai ba ka yi sallah ba, to ka bi abin da ba shine ahsan ba. Ina fata fahimta. Allah ya ce ku kaurace wa zina, kar ku wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Mutumin da ya saurari ayar Allah ya ce wala taqrabu zina, sai ya kauce wa zina, yanzu me yayi? Ya bi abin da yake ahsanahu. Ya saurari magana amma ya bi ahsanahu. An fahimta? Ya bi hanin da aka yi. Amma wanda ya saurari Allah ya ce a daina zina, sai ce to ma dai Allah babu iko, ma tuba nan gaba dai, ma tuba, sai ya ci gaba da yi. Shi ya bi abin da yake ba shi ne ahsan ba. Ko gane ma'anar ayar? Ba ana nufin maganganun Allah wata tafi wata ba, ka zaɓi wadda tafi kyau ka bar. Dama umarni da hani ne. In ka bi umarnin ka bi ahsan, in ka bi hanin, in ka ƙauracewa hanin ka bi abin da yake ahsan, in kuma ka saba wannan ka bi abin da yake ba shine ahsan ba. Ina fatan kuna ganewa. To shi da alama ya ce wa ma'lumun anna kaseeran min alqawli laysa fihi hasan. Yace to abu da sananne, da yawa daga cikin maganganu zaka samu babu ma magana mai kyau a ciki. Gaba ɗaya maganar dukkaninta ba mai kyau bace, balantana a samu ahsan a ciki. Ina fatan fahimta. Abu da sananne, da yawa daga maganganu laysa fihi hasanun, babu wani abu mai kyau a ciki. Fadlan an yakuna fihi ahsan, balantana a samu mafi kyau. Gaba ɗaya maganar lalatacciya ce, to ba maganan kuma a saurare ta har ma a samu ahsan daga ciki. Ita gaba ɗayanta batil ce maganar. Ashe tun da batil ce babu ahsan, babu ma hasan a ciki, balantana ahsan. Ashe sauraron ta bai da amfani. Ashe maganar da zaka saurara wanda yake a cikinta akwai hasan, akwai ahsan, ita ce zaka saurara sai ka bi ahsan. Ina ba ta fahimta. Yace bal fihi kama qala ta'ala, ya ce a cikin wasu maganganun akwai kamar abin da Allah ta'ala ya ce wa masalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Yace misalin kalman nan mummunan nan ka masali shajaratin khabisa, kamar misalin wata itaciya ce wacce take mummuna. Ita itaciyar ko a tsaye take a cikin ƙasa ba ta da wani amfani, mummunar itaciya ce. Ko ba tana tsaye tana tsotsar ƙasa tana bayar da 'ya'yan itace, ba ta da wani amfani. Ka shajaratin khabisa, sannan bugu da ƙari ijtuthat min fawqil ardi, an tumbuke ta daga saman ƙasa, an cire jijiyoyinta daga saman ƙasa, ma laha min qarar, ba ta da wani matabbata a cikin ƙasa. To kaga min babi aula ya zama ba ta da wani amfani, ita ba ta da hasan ma balantana a hasan. To irin wannan maganar ba buƙatar sauraranta. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa man azlamu man iftara ala Allah kadhiban aw kadhaba bil haqqi lamma ja'ahu. Yadda ka san akwai kalma mai kyau, masalu kalimatin tayyibatin ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Ci misalin kalma mai kyau, misali kalimatin tayyiba ka shajaratin tayyiba, kamar itaciya ce mai kyau, asluha thabitun, tushiyarta yana tabbace a cikin ƙasa, Wa far'uha fis sama, sannan rassanta yana cikin sama. Tu'ti ukulaha, tana bayar da 'ya'yan itacenta kullahinin, a kowane lokaci, bi izni rabbiha, da izinin ubangijinta. To Allah yana buga misali ga mutane don su yi tunani. Sannan misalin magana, wato itaciya mara kyau, wato kalma mara kyau, kaman kalma ta shirka, kaman kalman kafirci, kaman kalman zagi da sauransu, kalmomi wanda suke ba su da wani fa'ida. To kamar misalin itaciya ce wadda take mummuna, sannan an tumɓuke ta daga cikin ƙasa, ba ta da matabbata, ba ta da wani amfani, sauraron ta ba da wani amfani. Sannan ya ci gaba ya ce wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bil haqqi lamma ja'ahu. Wane ne mafi zalunci, wane ne yafi zalunci daga wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, aw kadhaba bil haqqi, ko kuma ya ƙaryata gaskiyan nan, lamma ja'ahu, a yayin da gaskiyar ya zo masa? Waye ya fi shi zalunci? Ba wanda ya fi shi zalunci, sai dai a yi daidai da shi. Ya kirkira wa Allah ƙarya ko kuma ya ƙaryata gaskiya a yayin da ta zo masa, wannan ba wanda ya kai shi zalunci. Ashe kirkira wa Allah ƙarya, kai ka buɗe baki ka zuba ƙarya, akwai wani abu na hasan a ciki? Ba wani abu na hasan, balantana a samu ahsan, babu. Sauraron wannan baya da wani amfani, ko kuma ƙaryata gaskiya baya da wani amfani a ciki. Wa qala, ya ce kuma wa kadhalika najzi al-muftarin, kamar haka muke sakan kawo masu kiran ƙarya. Ƙarya tana da wani amfani ne? Ba ta da wani amfani, sauraron ta ma baya da amfani. Wa qala, ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku yayi gibar sashi. Shin giba tana da wani amfani? Ba ta da. Ka zauna kana gigaran wani, kana ambato kurakuransa, kana faɗa don ka muna na shi a idan mutane. Allah ya ce kar ku yi haka. Shi ba kaga wannan magana ce da ba ta da amfani, giba magana ce da ba ta da hasan, balantana ahsan. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce wala tanabazu bil alqab, kuma kada ku jefi junanku da suna na laqabba, laƙabi irin wanda mutum baya so, a riƙa jifarsa da laƙabin da baya so. Suna ne baya so amma a riƙa gaya masa, wanda yana janyo rashin fahimta, yana janyo faɗa, yana janyo husuma. Allah ya ce ku daina yin wannan. Mutum ya wuce sai ka kira sunan shi da baya so, wannan kaga abu ne da babu hasan a ciki, balantana ahsan. Wa qala, kuma ya ce idza tanajaytum fala tatanajaw bil ithmi wal udwan wa ma'siyatir rasul. Ya ku masu imani, idan za ku gana, idan za ku yi ganuwa, to fala tatanajaw, kada ku yi ganuwa, reunion, kada ku yi reunion a tsakaninku, bil ithmi, ta hanyar aikata wani zunubi. Ku yi reunion don ku shirya yadda za a aikata wani zunubi. A haɗu a yi reunion, ya za a shirya abin nan da za mu yi na kaza da kazan nan, alhali kuma wani abu ne na saɓan Allah. Kar ku shirya taro ko reunion akan wannan. Na ba kwakwalwarka dama ta yi tunani akan koma menene na saɓan Allah. To Allah ya ce kar ku yi reunion, kar ka yadda a yi taro da kai da za a tattauna akan wani abu da yake saɓan Allah ne, kar ka yarda. Don Allah ya hana wa masu imani yin wannan. In kana cikin masu imani kar kai. Wal udwan, haka wani taro da za a haɗu a yi don a tattauna akan wani abu da ƙetare iyakar Allah ne, abubuwa na bidi'a da sauransu, kar ka yadda a yi wannan taron da kai. Wa ma'asiyatir rasuli, ko wata tattaunawa da za a yi ta akan sabawa manzan nan, ha wannan tattaunawar babu hasan a cikin ta, balantana a sabu ahsan. Mun fahimci wannan? Haka Allah ya ce kar ku je wannan gurin, kar a yi wannan tattaunawar da ku, kar a yi wannan ganuwar da ku. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce wa yaquluna ta'atun, kuma munafikai idan ka umurce su da wani abu ya kai manzan Allah, sukan ce ta'atun, mun ji kuma mun yi biyayya. Munafikai kenan. Fa iza barazu min indika, amma idan sun bar gurinka, bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai wata tawaga daga cikinsu ta kwana dare tana shirya wani makirci sabanin abin da ta faɗa a gabanka. A gaban manzo Allah zai ce ta'a, sam'an wa ta'a, mun ji mun yi biyayya.
Amma suna barin gurin manzo Allah sai su je su shirya taro, sai a haɗu. To abin nan fa da ya faɗa, in mun ƙyale to kashin mu ya bushe, kuma matsala za a samu. Idan muka bari abin nan fa ya tabbata, kun san kaza, to ya za mu yi mu kulla makirci kar wannan abin ya tabbata. Bayyata ta'ifatu minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun. Shi kuma Allah yana rubuce duk abin da suke kwana dare suna kitsawa, suna shiryawa. Allah yana rubutawa. Da haka fa'adid anhum, ka kawar da kai daga gare su, wa tawakkal ala Allah, kuma ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila, kuma Allah ya isa ya zama wakilinka. Ya Allah ya isa ya zama wakili. Suratul Nisa'i aya ta 81. To kaga fadar su cewa ta'atun, su ce ta'atun, mun ji mun yi sauraro, sannan su je su kwana dare suna tattaunawa, suna kitsa wani abu na makirci. Maganganun da suke yi babu wani abu na alkhairi a ciki, ba wani abu na alkhairi a ciki. Ashe akwai maganganun da ba su da wani alkhairi. Wa huwa qad istadalla bi qawlihi, ya ce to kaga shi malam a Kushairi, malam Kushairi yayi hujja da faɗin Allah fa yattabi'una ahsanahu, sai su bi abin da yake mafi mafi kyau, alal umumi, sai ya dora shi akan umumi. Wa huwa hujjatun ala sidqi zalik, ya ce wanda kuma kaga wannan hujja ne akan gaskiyar wannan, da mace akai ka bi mafi kyau. To abin da yake baya da mai kyau barantana mafi kyau din, kaga me amfanin sauraron sa? Kaga da hujja ne ma akan kansa. Dan ji akai ka saurari magana wadda tana da abu mai kyau da abin da yafi kyau, sai ka bi mafi kyan. Ashe duk magana da take a cikin ta ba wani abu mai kyau, to babu ba maganan sauraron ta. Ashe duk magana da ta saba wa shari'a ba maganan ka saurare ta, balantana ka samu wani abu mai kyau a ciki. Wa qawluhu, ya ce kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce fa yattabi'una ahsanahu, sai su bi mafi kyau daga cikin abin da suka ji. Ka qawlihi, duka ɗaya yake da faɗin Allah fi hadhihi sura, da ya zo a cikin wannan surar, suratu Zumar ɗin dai da ayar ta zo, wa yattabi'una ahsana abna wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ya ce kuma ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Fa hadhihi al-kalima, wannan kalma, mislu hadhihi al-kalima sawa'un bi sawa, kamar waccan kalmar ne duka daidai wa daida. Alladhina yattabi'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, sadaice wattabi'u ahsana ma unzila. Ashe me ahsan din? Sai da ba unzila ilaykum. Me ahsan? Ba unzila ilaykum min rabbikum. Ina fatan fahimta. Abinda aka saukar muku daga Ubangijinku shine ahsan. Da ka sai ka bi abin da yake mafi kyau, shi da ka yi aiki da abin da ka ji. Abin da aka hana ka bi, abin da aka yi umarni kuma ka hannu. Ba bambanci. Wa hadhihi min ma'ani tashabuhul Qur'an. Yace to kaga wannan yana daga ma'anar tashabuhi na Alqur'ani. Tashabuhi shi da abin da yake zuwa ayoyin mutashabihat. Wanda Allah ta'ala yake cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba abanna minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Allah shine wanda ya saukar maka da littafi wanda shine Alqur'ani. Daga cikin sa akwai ayoyi wanda suke muhkamat, wanda ma'anansu a zahiri take, ana karantawa kowa ya san ma'anansu kenan, ba wani saɓani da za a yi akan wannan ma'anar. Su ne ayoyi muhkamat. Ana cewa sama ka san sama ce, ana cewa ƙasa ka san ƙasa ce, ba wanda zai yi jayayya, ba wanda zai yi jayayya, abu ne wanda yake muhkam. Sannan wa ukharu, wannan hunna Ummul kitab, wannan muhkamat din su ne asalin littafin. Wa ukharu mutashabihat, akwai kuma wa'insu na daban wanda su kuma suna rikitarwa, sukan zo da ma'anoni masu rikitarwa, takan zo da wata ma'ana da take dunkulalliya, sai an je an nemi fassarar wannan ma'anar daga magabata, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce mun saukar maka da alkur'ani litubayyana linnas ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayani. Idan muka yi iya binciken mu ba mu samu bayani daga manzan Allah ba, sai mu tafi zuwa ga sahabbansa, mu ji wani bayani suka yi akan wannan mutashabih din. Sai mu samu bayani daga sahabban manzan Allah, su suka fi kowa kusa da daidai, suka fi kowa kusa da dacewa da daidai da gujewa son zuciya ga duk wanda ya san tarihinsu.
Da shaidar da Allah ya musu da manzansa. In ba mu samu ba, mu gangaro zuwa ga tabi'ai. Kun fahimta me suka faɗa? Ba yadda za a ce Annabi bai fassara wannan ma'anar ba, sahabbai ba su fassara ba, tabi'ai ba su fassara ba, har ba iso tabi'u tabi'in, ba zai yi ba a ce dukkan su ba wanda ya bayani akan wannan ayar. Ba a samu a hadisi ba, kuma ba a samu a maganganun sahabbai ba, ba a samu a maganganun tabi'ai ba, ba zai yi ba. Ba wata aya guda ɗaya ta Qur'ani wanda ba a samu tafsirin ta daga wa'annan mutanen ba, ko a samu daga Annabi, ko a samu tafsiri daga sahabbai, ko a samu tafsiri daga tabi'ai. Ba wata aya da ba a samu wannan. A ce sai mu koma wato zuwa ga maganganunsu mu ga da me suka fassara wannan mutashabih din. Shine ma'anan bin salafus salih din, alkitabu was sunna ala fahmi salafus salih, bin alqur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Duk wani abu da zaka fahimta, su sun riga ka bayani akan wannan abu, kuma bayanin su yafi naka, bayanin su yafi naka. To shi da ba da cewa hadha ma'ani tashabi, wannan shine ma'anan tashabuhi na alqur'ani. Kama qala ta'ala, kamar Allah ta'ala ya ce Allahu nazzala ahsana alhadisi kitaban mutashabiha mathani. Allah ya saukar da mafi kyan labari a matsayin wani littafi mutashabiha, wanda yake kama da juna wajen kyau da inganci da fasaha da balaga, mathaniya, wanda yake kawo abubuwa biyu ko bai da kishiyarsa, a kawo halal, a kawo haram, a kawo wajibi, a kawo mustahabbi, a kawo abin nan haram, a kawo makruhi, a kawo bid'a, a kawo sunna, a kawo tauhidi, a kawo shirka. Ko bai zaka ga ana kawo shi masani, nau'i biyu. Wasu kuma suka fassara da masaniya shi ne wanda ake yawan maimaita karatunsa. Duka ma'anar yana ɗaukar wa'annan ma'anonin. Da aka yi ce fattiba'u ahsana ma unzila ilaina min rabbina, biyayya ga mafi kyan abin da aka saukar mana daga Ubangijinmu, huwa ittiba'u ahsanal qawl, shine bin mafi kyan labari, shine bin mafi kyan magana, bin mafi kyan abin da aka saukar mana daga Ubangijinmu wanda shine alqur'ani. To shine ma'anar bin ahsanal qawl din can da aka ce allazina yattabi'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. To menene ahsanahu din? Shine abin da aka umurce mu mu bi ɗin nan, fattabi'u wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku. Domin shi alqur'anin yana fassara kansa da kansa. Kun fahimta? Magana da muka yi cewa ma za a koma tafsirin manzan Allah, wannan ma in ma ba a samu ayar da ta fassara wannan ayar ba ne ba. Akwai tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Ka je ka samu littafin Adwa'ul Bayan na Imam Shanqiti, shi yayi wannan ƙoƙarin wajen kawo ayoyin da suke fassara wasu ayoyin. Adwa'ul Bayan iya kawo aya sai kawo duk ƴan uwanta da suke fassara ta. Qur'ani da kansa yana fassara kansa. Wani gurin in ya kawo aya a dunkule sai ya ƙara gaba sai ya warware ta, ko ya koma wani wajen sai ya warware ta, sai ya fassara wannan dunkulalliyar ma'anar. Sakamakon wani guri ya kawo ta a fayyace, in ya zo wani gurin kuma sai ya dunkule, saboda can an riga an yi bayani, sai ka koma can ka ji bayanin. Duk wannan yana faruwa. To kaga wannan ayoyin su suka fassara junansu. Ayar wattabi'u ma unzila ilaykum min wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ita ta fassara faɗin Allah ta'ala allazina yattabi'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allazina yattabi'una alqawla, waɗanda suke sauraron, yastabi'una alqawla, waɗanda suke sauraron magana. Kaga alqawla ana mutashabih ne, kun fahimta? Tunda ya aka ce magana ya ƙunshi kowace irin magana. Wanda zai iya cewa to waƙa ma ta shigo, ita ma ai magana ce, waƙa ma ta shigo, kaza ma ya shigo, duk wani abu na qaul zaka iya shigo da shi ƙarƙashin allazina yattabi'una alqawla. Muko mun san alqawla ɗin nan tana da ma'ana, akwai abin da Allah yake nufi da ita. To me yake nufi da ita? Sai ya ƙara can gaba sai ya fassara wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Ashe fa yattabi'una ahsanahu, ahsanahu shine abin nan allazi unzila ilaykum, ma unzila ilaykum min rabbikum. Ahsanahu ɗin nan shine ma unzila ilaykum min rabbikum.
Abinda aka saukar muku daga Ubangiji ku, wanda shine Alqur'ani. Yace wa bihadha amara bani Isra'ila, da wannan Allah ya umarci bani Isra'il, haisu qala, a yayin da ya ce wa katabna lahu fil alwahi, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fakhudhuha biquwwa wa amur qaumaka fakhuzha biquwwa wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Allah ta'ala ce katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, mun rubuta masa, Annabi Musa kenan, a jikin alluna na Attaura, mun rubuta masa ga dukkanin komai da yake da buƙata, mau'izatan, a matsayin wa'azi, wa tafsilan li kulli shay'in, da kuma rarrabewa filla filla ga dukkanin komai da yake da buƙatar bayaninsa. Fa khuzha bi quwwa, da ka riƙe wannan littafin na Attaura da ƙarfi. Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, sannan ka umarci mutanenka su yi riko da mafi kyau. Kaga shi wannan shi ne duka ma'anar da wannan Allah ya umarci bani Isra'il, Suratul Araf aya ta 145. Wa'annan fuskokin da malam ya kawo guda biyar ko guda huɗu ne, guda huɗu, guda biyar, sai isa su rushe waccan magana ta Kushairi da ya ce abin da Allah yake nufi da alƙaul shine sauraron koma menene, da kiɗa da waƙa da sauransu. Ashe akwai abin da ya halatta bai halatta a saurare su ba. Wannan kiɗa da waƙan da sama ɗin da sauraron ƙasidu da waƙe-waƙen yana daga ciki abin da bai halatta a saurara ba, sai fa idan waƙe ne wanda aka yi shi bisa ga tsarin da bai saba ma shari'a ba. Yace sun maƙala Abul Qasim, sannan Abul Qasim kuma sai ya ce, a nan ya sa lamba, ya ce hadha ma rawahu fa nasabahu ila Mujahid. Wannan shi ne abin da shi Mujahid din ya ruwaito kuma ya jingina shi zuwa ga malam Mujahid, Mujahid ibn Jabr, ɗaya daga cikin tabi'ai mafassara Qur'ani, almajirin Abdullah dan Abbas, kama fil Qushayriyya, kamar da ya kawo a cikin littafin sa Risalatul Qushayriyya a shafi na 334, taba'a ta mu'assasatul kutub as-saqafiyya ta Beirut. Yace wa huwa khata'un, wanda wannan magana da ya jingina wa Mujahid kuskure ne, kama waddahahu al-musannif, kamar da mawallafin littafin ya bayyana wannan a fili, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa da rahama, mawallafin littafin nan da muke karatu. To Abul Qasim sai ya ce wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, bayan ya kawo waccan hujjar wadda malam ya gama warwarewa, muka yi kwana wajen 5 ko 6 ko sati 5 muna warwara akan wannan. To ba wannan maganan kaɗai ya faɗa ba, bayan ya faɗi wannan kuma sai ya faɗi wannan, shi ma yana ƙoƙarin kafa hujja da wannan a matsayin cewa ya halatta sauraron waƙa. Yace wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce fahum fi raudatin yuhbarun, kuma su 'yan aljanna fi raudatin, suna cikin dausayin aljanna, yuhbaruna, wato suna sauraron, ana faranta musu rai da sauraron waƙe-waƙe a cikin aljanna. Yace ja a fi tafsir, sai Kushairi ya ce ya zo a tafsiri annahu sama, abin da ake nufi da yuhbarun ana nufin mai yan aljanna za su zauna, yan matan aljanna suna rera musu waƙa, suna saurare, suna rangaji, suna jin daɗi a cikin aljanna. Mawaƙa yan mata suna rera musu waƙe, suna rangaji, suna jin daɗi. Yace to kaga wannan hujja ne akan ya halatta a saurari waƙa. Wannan shi ko kai ba sai ka warware ta ba, ko kai sai ka warware ta wannan ba ya ba da ya magana ba, kuma zai zo ka je da zai yi filla filla da wannan bayanin. A duniya Allah ya hana san giya ko? To a aljanna fa? A aljanna za mu sha giya, amma a nan duniya Allah ya hana, har ma aka ce wanda ya sha ta duniya ba zai sha ta lahira. To ce in ka saurari kiɗan duniya da waƙa, to can ma in ka je yan matan suna yi ba za ka ji ba. Za mu zo mu yi bayani akan wannan a darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.